Iyayen yanzu za su ce a'a, su sun fi son Indomie, ruwa ya tafasa cu an zuba, tsalle uku su juya yaro a faranti ya cinye. Su sun fi son irin wannan. Amma wannan da za ka zo wani kunun alkama kana ta yi, yana ta wahala, yana sai su cewa su ba sa son irin wannan, su yayi wahala, yayi kaza da sauransu. Haka wannan ba daidai ba ne gaskiya, kashe yara ne. Shi yasa za ku ga yanzu ku kalla ku ga da an yi auren yarinya, duk inda ta yi haihuwa biyar, huɗu, shida, shikenan ta tashi daga aiki, ba za ta ci gaba haihuwan sai ta zama mata wahala.
Amma bayan sai ga mace ta yi haihuwa 12, 15, 11, sha kaza, kuma da ƙarfinta tana tafiya. Amma duk abu na yanzu wacce ta yi haihuwa huɗu, shida, bakwai, to za ku ga sai dai rabuwa kawai, ƙarfinta ya ƙare kaza. Yanzu ta samu ciki sai dai a yi ta jarya, ana ta shan wahala, ana ta saboda yanayin abin da muke ci yake tasiri tattare da mu. Kuma dama su Yahuda mai burinsu ya za su lalata mu, ya zama ko da muna tafiya a ban ƙasa ba mu da ƙarfin da za mu bauta wa Allah yadda ya dace. Wannan shine babban tunaninsu, shine ainihin babban burinsu. Saboda haka in an zo yaye da Allah sai a yi ƙoƙari a biya yaro, a raba shi da mama a hankali a hankali, ba a raba shi da mama lokaci guda ba. Sannan ta iya yiwuwa lokacin da kike shayar da yaron ki, za ki rinka ganin a wasu lokutan yana samun matsala. Duk waɗannan abubuwan da kuke gani suna fa cikin tarbiyya fa sosan gaske. Ya zama kin zo kin shayar da yaro yana yawan gudawa, yana yawan rashin lafiya, yana yawan kaza, to wannan fa yana rage ƙwaƙwalwa sosai, yana tasiri. In ya girma kwakwalwarsa ba za a same ta yadda ya kamata a same ta ba. To dole sai kin kiyaye da irin wannan. Yaushe ne na ga yaro yana sha mama yana yin lafiya, jikinsa na canjawa? Yaushe ne kuma na ga in ya sha yana motsewa, yana canjawa, ko yana gudawa ko makamancin haka? Kin ga wannan ba ko wani abu ba ne wanda ya mai wahala za ki samu ki amfani da shi yaron ki ya koma daidai sama da garin hulban nan. Shi ne fa kaɗai. Kuma duk nan ba wacce ba za ta iya zuwa ta sa kuɗi ko mijinta bai bata ba, ta siyo garin hulba ne ta tafasa ta sha, ba wani abu da zai mata wahala. To amma sai ga wata sai ta haihuwa 10 ma ba ta yi amfani da garin hulba ba. Ta yaya nono zai gyaru? Ba zai iya ruwan mama ba zai gyaru ba. In kuma bai gyaru ba, ba za a sami yaro yadda ya dace ba. Tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani abu da ake cewa canjin jini da kuma juyin yanayi. Duk sanda yanayi ya canja, ba ma shayarwar yaro ba, har yanayin al'adar ki sai kin saita ta. In dai yanayi ya canja, to akwai abubuwan da ya kamata ki yi amfani da su don ki saita kanki. In yanayi ya canja, ki yi amfani da su don ki canja kanki. Annabi ya tambayi wata baiwa Allah ya ce, lima za tastadburi, da me kike sanya jinin ki in yanayi ya canja ko in kaza? Sai take cewa da shi ko tana amfani da kaza. Sai Annabi ya ce, halla adas, me yasa ba za ku rinka amfani da adas ba? Yanzu dan Allah kun san adas na? To kun gani ta yaya zan zauna lafiya ku? Duk irin wannan abubuwan da suke na addini na kaza na waye, wallahi wasu ma sai mutum ya mutu bai san da su ba. Sai mutum ya mutu. Ni da gona da adas na ɗan daɗe. Wani abu ne kamar ƙwayar dawa yake haka, in ka tauna shi guda bakwai yana saita mace al'ada, yana saita mata yanayin ruwan mamanta da kaza da sauransu. Ƙwaya bakwai haka in ta ɗauka, an yana da ɗan santsi santsi, in ta ɗauka ta tauna ta tauna sai ta haɗiye ragowar. Duk ba muna da su, kawai dai ba ma neman su ne, shi yasa su kuma ba za su zo gidanmu ba tunda ba mu neme su ba. Allah ya sa mu dace. To in an samu wannan, to alhamdulillah, daga nan kuma yaro ya fara samuwa. Daga wannan gabar yaro yana shirin zai fara buɗe baki. To in an so samu ne yaron ki ya buɗe baki da ambatan Allah, an so haka. Lokacin da kike masa wanka ko kuke magana, za ki rinka ɗan yawan maimaita abin da yake na ambatan Allah. Subhanallah, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, irin waɗannan. To yaron za ki ga kamar kina faɗa yana kallon ki, kina faɗa yana kallon ki, wata ran sai ki ji bakinsa ya buɗe baki da haka. Subhanallah haka, sai ki ji bakinsa ya buɗe baki da alhamdulillah, ya buɗe baki da Bismillahir rahmanir rahim. Kin ga wannan zai miki daɗi sosai. Daga zaran yaron ki ya fara magana, ya fara buɗe baki, to yi ƙoƙari ki cilla shi makaranta, musamman makarantar Qur'ani. Ko baya iya karatun, ya je ya zauna a tai yana gyaɗa kai, a tai yana gyaɗa kai. Na ga wani yaro da aka sa shi a makaranta, shi ya fi kowa gyaɗa kai ana yi, amma baya iya faɗa da bakinsa. Amma lokacin da bakin kuma ya buɗe sai ya ba da mamaki, saboda ya taso a cikin abun, ya yi kaza, ya yi kaza, sai abun ya zama ya narke masa da sauransu. Ina fata an gane karatu. Sannan bayan nan ya zama ke da kanki za ki kiyaye masa abubuwa kamar haka.
Na farko, kun san an ce addu'ar mahaifiya ta fi kowa, ta fi tasiri sama da ta kowa ga yaro. To ya zama duk sanda yaron ki ya zo zai kwanta bacci, za ki masa addu'a ta kwanciya bacci. Ki roƙa masa cewa Ubangiji Subhanahu Wataala ya kare shi. Kuma yadda na tsallake muku ma, ita wannan addu'ar ana yin ta ma tun ranar haihuwa. Daga ranar da kika haifi yaro, ana miƙa miki shi, in kin za ki raɗa masa suna, ko babansa ne zai raɗa masa suna, to ki tambaye shi wani suna za a sa. Ki ɗaga ki masa addu'a: ya Ubangiji, wannan yaron na ambace shi da suna wani, ko wannan yarinyar na ambace ta da suna wanci, ina so ka sa ta ta zama mai albarka, ka yi albarka a rayuwarta, ka kare ta da ita daga zuriyarta ga barin sharrin shedan. Haka na Maryam ta yi wa yarta. Sai yar ta dawo, wasu ma suna tunanin annabi ce, saboda irin yadda ta zama mai ma'anar Maryam mai ibada kenan, a masallaci ma ta tare kaza kaza, saboda mai addu'ar mahaifiyarta tun a ranar da ta haife ta, ta ɗauka ta jawo: inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ko ba za ki iya da Larabci ba, ki da Hausa. Ina fata an gane. To haka shi ma daidai wannan lokacin yaro ya kai matakin yayi, da zaran ya zo zai kwanta, ki masa addu'a. Na farko, ki karanta masa qul huwallahu da Falaki da Nasi, sai ki busa a hannu ki shafa masa, sai kin yi har sau. Sannan sai ki roƙa masa Ubangiji ya kare shi ga barin sharrin shaitan, kuma Allah ya sanya shi ya zama mai albarka. Ce kullum idan zai kwanta sai kin daure kin masa haka, kin masa ainihin irin wannan addu'a. Idan mahaifabansa zai fita daga gida, ki gaya masa cewa da Allah, kullum muna da buƙatar idan za ka fita, kafin ka fita daga gida, ka ɗan yi alwala, kai sallah raka'a biyu, kai mana addu'a. An ce duk wanda zai fita daga gidansa ya alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah, Allah zai kare shi kuma zai kare gidan. Idan ka dawo gida, ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi addu'a, Allah zai kare ka, zai kare gida. Ka duk muna da abubuwa cikin sauƙi wanda yake za mu samu rayuwa mai kyau da sauransu. To ya zama za ki rinƙa yi masa ainihin wannan addu'ar, kina kiyaye shi, kina roƙa. Duk sanda kika yi sallah ko kika yi karatun Alkur'ani mai girma, za ki ɗaga ki ce: ya Ubangiji Allah, ka yi albarka ga yaranmu, Allah ka ba su arziki na halak, Allah ka shirye mana su, Allah kaza. Har mijinki ma za ki iya shigar da shi, Allah ya shirye shi, Allah ya masa kaza. Haka addu'o'i masu kyau ya zama kullum kuma za ki nace, ba wai za ki zo kina cewa ko na gaji ko na a'a, za ki nace da yi, ki dage kina yi, kina neman Ubangiji Subhanahu wataala ya tabbatar miki da wannan. Ina fata an gane. Wallahi azim, za ki sha mamakin yadda 'ya'yanki za su zama. Kuma an Allah ya taimake ki, Allah ya sa 'ya'yanki suka zama nagari, aka samu abin da ake buƙata. Na farko, a duniya kin zama tauraruwa, kin zama abin yabo. Na fata an gane. In kin bar duniya kuma, kina kabari, sai dai ki ga lada ya zo miki, sai a ce ai ɗanki ne ya yi abin alkhairi a wani gurin, irin cewa ɗin na Allah ya ji kan iyayen, Allah ya maka ka, sai aka kawo. Ko ba a ce Allah ya ji kan iyayenki ba ma, za a ce ai ɗanki ne ya yi kaza, ya yi kaza, sai aka ɗauki wannan aka kawo miki kina kwance a cikin kabari. Sai ya zama ke kin mutu, amma aikin alkhairin ki da ladan ki bai kare ba, yana ci gaba da zuwa miki ainihin cikin kabari. Ba wannan kuma shine natijar tarbiyya, shine abin da suke cewa idan mutum ya mutu, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu ayyukansa sun ƙare sai guda uku kacakal: ko dai sadaka jariya, ko ilimin da ka biya ake amfana da shi, ko ɗa na gari. Iya waɗannan za ki yi amfani da su. Ashe ɗan ma ba na gari ba ne, ba zai amfane ki ba wallahi, ba abin da zai amfana da ki. Ina fata an gane. Dole sai ya zama ainihin nagari. An gane? To har yau muna guri ɗaya fa, ya ɗan uwa. A gida ɗin nan, malamai suke cewa hanyar da ake samun tarbiyya a gida shine da uwa da uba su yi ƙoƙarin su kiyaye kada 'ya'yanku su san matsalar. Wannan yana daga cikin hanyar samun tarbiyya, kada 'ya'yanku su san matsalar. Don idan yaro ya san matsala ta hanyar uwa ta karanta masa da matsalar mahaifinsa, to zai raina mahaifinsa, ko direct ko indirect. Idan uba ya karanta masa matsalar uwarsa To zai raina uwarsa ko direct ko indirect. Zaka dole duk yanda za a yi a dawo, ki yi ƙoƙarin matsalar ki da ke da mijinki taki ce da ke da mijinki, 'ya'yanki ba su da ruwa a ciki. Duk wani abu da za ki gaya musu cewa ku bi baban, ku yi masa addu'a, ku yi kaza, shi yake mana kaza, shi yake kawo mana kaza, shi kaza, shi kaza da sauransu. Ina fata an gane. Sannan shi da kansa nau'i ne ma na cewa baban ya ji yana son ki. Akwai uwar da duk sanda mahaifinta zai ba mahaifi zai fita daga gida, sai ta tara yara gaba ɗaya ta ce kowa ya masa addu'a kafin baba zai fita, kowa ya zo ya masa addu'a. In dai ya halatta lokacin da zai fita yaran suna nan, to kowa ya zo ya masa addu'a. Baba, dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da arziki mai amfani, Allah ya dawo mana da kai lafiya, Allah ya kiyaye ka, kai ma wani ita ka, kai ma wani ita ka, kai ma wani ita ka. Sannan ita ma ta zo ta dora, to Allah ya kiyaye hanya, Allah ya dawo da kai lafiya, kaza kaza. In ya fita da Allah, duk abin da ya gani ba sai ya so ya koyi muku ba. Masu yin addu'a na kaga sun yi addu'a, an samu buɗe, an samu kaza, duk sai ya leko kaza da sauransu. Amma wata tana ɗaki ma baban zai fita, sai ta kama baccin ƙarya. Kan ba kan ma ya ce ko kaza take da sauransu, wallahi baccin ƙarya za ta kama yi. Za ta ji ya fito ƙofa, sannan za ta fito ta ce to sai kuma an dawo a gaban ƴaƴan, sai an dawo kuma sai an dawo, za a zo a ɗora inda aka tsaya. Dan masifa, kana gida ba za a zauna lafiya ba, kaza kaza, ce ta lalatawa yaran suna ji. Ta ƙara raba tsakanin yara da babansu, ta ƙara wa baban bakin cikin da yanzu zai ji cewa shi ya zafi daga gidan, ya yi kaza da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka wannan yana daga cikin usulubi na tarbiyya, ya zama yara ba su san matsalar ainihin iyayensu ba. Yana daga cikin usulubi na ainihin tarbiyya, abin da yake taimakawa ainihin tarbiyyar yara. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamantawa. Yana dai da wahala, yana dai da wahala. Kun san Hausawa suke cewa zo mu zauna, zo mu bata. Hatta harshe da haƙori ma akan saba. Ba zai yi mutum biyu su zauna kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya, wani bai ɓata wani ba, zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai idan mala'iku ne. Duk wacce ba ta so a ɓata mata, to ta yi haƙuri, sai dai mala'ika za ki aura. Su kuma mala'iku ba su aure. Haka duk wanda baya so a saba masa, shi ma sai dai in akwai mala'ika ya samu ya ce shi zai aura. Su kuma mala'iku ba su aure. Ina fata an gane. Saboda haka kenan dole ki yi haƙurin ya za ki iya cinye wannan, ya za ki iya haɗiye wannan da sauransu. Kai wasu ma suna cewa na daga cikin nau'in tarbiyya, ko iyayenki karki ya tassa matsalar mijinki, ki yi haƙuri ki cinye. Kullum ya zama tsakanin ke da ke nasiha da addu'a da nuna masa gaskiya har zuwa lokacin da Ubangiji subhanahu wataala zai sa ya yaye miki. Ta iya yiwa aljanna Allah zai baki, sai ya haɗa ki da wannan mijin mara hali mai kyau. In kika yi haƙuri kuma ƙarshe sai ki mutu, sai a ce to ke kin yi haƙuri da kaza kaza, yanzu tafi aljanna. Yayin uwa, matar Fir'auna ya aljanna ce. Yanzu zamanta da Fir'auna ba jarabawa ba ne? Yanzu mijinki ya kai Fir'auna rashin kyauta? To ita ta zauna da shi, kuma ƙarshe Allah ya ce ya aljanna ce. Ana mata Annabi Nuhu da mata Annabi Nuhu yan wuta ne, saboda ba su bi Allah ba. Sai haka kenan kun ga su annabawan Allah ya jarabce su da matan, suka yi haƙuri, aka saka musu da aljanna. Ita kuma wannan sai Allah ya jarabce ta da Fir'auna, ta yi haƙuri, sai Ubangiji subhanahu wataala ya saka mata da aljanna. Amma a yau za ku ga mace ta fito ba za ta rage wa mijinta wani gashi na arziki guda ɗaya ba, sai ta tsige shi. Ba shi da kirki, kaza yake, kaza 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 da sauransu. Amma kuma fa tsawon shekarun da suke yana ba ta ci, yana ba ta sha, yana mata kaya. Duk wannan ba alkhairi ba ne. Sai wani abu guda ɗaya da ita a ra'ayinta ba a samu wannan abun ba, wai shi take yi. Akwai ba matar da na sani, wallahi na jin, ina jin matar nan ta fi kusa shekara 30 da aure, amma ita ta ce tun da take ba ta taɓa yin wani abu da kyautata ga mijinta. Duk wani abu da mutum zai iya wa mutum ya ji daɗi, ba ta taɓa yi wa mijinta ba. Mafi ƙaranci bai taɓa salama ta amsa ba, bai taɓa shigowa gida ya ce assalamu alaikum ta ce wa alaikum salam ba, bai isa ba. Ɗanta ya kai shekara 10, amma a gabansa za ta iya zazzage mijin. Yanzu don Allah wannan, amma wai da ta zo tambaya, wai maimakon ta ce a gaya mata hanyar da za ta bi ta gyara, wai yanzu tambaya take wai ya za a yi sake ta, ya halatta ta ce mijin nan ya ba ta takardar ta? Kun ji masifa. Wai ya halatta yanzu ta ce ya ba ta takardarsa? Kun ga wannan ai shedan ce, ko shedan iya abin da zai yi kenan.
Ko ba haka ba ne? Zaka kun ga ashe wani abun mu da kanmu muke ɓata shi. Akwai wata baiwa Allah da aka ce tana zaune a gida, sai suka samu matsala da mijinta. Su tana faɗa haka, suna kace na ce da sauransu, har sai ya sa take kuka. Abin ya ɗan bata haushin da ta kama kuka. Ana cikin wannan yanayin kuma sai ga iyayenta sun kawo ziyara. Wo sai ta shiga banɗaki ta kulle ƙofa ta kama wanka. Suna fitowa haka suka gaisa, suka yi komai, suka tattauna ba tare da ce da su ta tafi a sauƙi ba. Saboda wannan wankan da ta yi don ta wanke fuskarta, sai su ga ai ba kuka ta yi ba, wanka ta yi. Wanda in ta bari yanzu mata inda kuke da kwakwafin nan, sai wata tarin a'a ni ya daga idan ki muci muci, ni ya daga kaza kaza ne ko wani abu ne ko kaza, sai an san yadda aka yi aka takura ta, sai ta faɗi me ya faru. Kawai sai ta shiga ta je ta kama wanka. Tana fitowa kuma ta nuna musu wallahi ba komai, kaza kaza da sauransu, aka wuce wurin. Na fata an gane. Amma da yawa daga cikin mata abin da muka rasa kenan. Ita wannan ana ɓata mata, ana nuna mata, sai ya koma tana faɗa mijinta magana, tana ci masa fuska, tana ci masa mutunci, sai wannan kuma ya tasiri akan 'ya'yanta.
Ƙarshe kuma sai abin ya zo ya zama mata 10 da 20. Ta ɓangaren mijin ba daɗi, ta ɓangaren 'ya'yan babu daɗi. Wanda da ta yi haƙurin wancan, wala'alla waɗannan sai su zo sai ta ji daɗi da su. Ai dama ita duniya da kuke gani, duk wanda ya ɗauki duniya gidan morewa to ya wahalar da kansa. Ita duniya gidan aiki. Maganar jin daɗi da morewa sai an shiga aljanna. Amma duk wanda ya zo gidan duniyar na wallahi sai ya sha. Yanzu dai ku kalli yanayin da muke ciki. Waye baya shan wahala a duniyar nan? Ƙarshe dai Buhari kuke kallo. To wallahi yanzu kin fi Buhari nutsuwa da jin daɗi. Kawai sai dai ya nuna miki zai ci mai kyau, zai yi kaza, amma wallahi kin fi shi kwanciyar hankali. Sarakai in su kuke kallo, wallahi kin fi su kwanciyar hankali sosan gaske. Saboda yanzu ke za ki iya fita ki je can ki dawo, ki je biki ki dawo, ki yi kaza. Matan gwamna in ta isa ta tako ta zo nan ta ce ta zo gidan wani, ta taso in ta isa. Ba zai dubi wallahi, sai ana ɓaɓɓoye ta, sai bodikar, sai kaza, saboda kan wani ya ɗauke ta ko ya harbe ta ko ya yi mata kaza. Haka tashin hankali iri iri. Ta isa a ce wata kanwata tana biki ta tafi, ko ta tana biki ba zai yiwu ba. Sai dai a hotel za a haɗu a yi abu, a yi kaza. Kuma kun fi su kwanciyar hankali, kun fi su nutsuwa da kaza da sauran su. Saboda haka kenan duniya gidan aiki. A nan mai aiki, mun je kiyama kuma mu samu sakamakon aikin da muka. In muka ƙi aiki a nan, to in mun je kiyama fa za mu ga babu aiki. Za ki tashi a duniya sifir, in kin je can ma sifir. Wahala 10 da 20, Allah ya kiyaye. Saboda haka wajibi ne mace ta yi ƙoƙari ta rufa wa mijinta asiri. Na fata an gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishi mace dukkan sharri ta je ta rinka tona asirin mijinta. Ba wani sharri da ya kai wannan girma ga mace ta rinka tona masa asiri, tana cewa da shi kaza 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 kaza, bai halatta ba. Ki rufa masa asiri, ki masa addu'a, ki masa nasiha. In nasihar ba za ta jawo rigima tsakanin ke da shi ba. Idan ma nasihar za ta jawo rigima, ki gaya wa Allah, ya Ubangiji, ka san ba ni da iko, ina da ikon in faɗa, ina so in faɗa masa gaskiya amma ba zan iya ba. Allah ka isar mini, Allah ka yi kaza. Kina masa addu'a, kina komawa ga Allah. Wallahi azim sanda zai canja ma baki sani ba. Kaɗan wallahi za ki ga Ubangiji ya baki canjin ka. Kuma alal aƙalli duk rashin kyautawa, duk dai wani tsiya-tsiya na mutum da kaza, in Allah subhanahu in dai ba irin waccan baiwa Allah da na ba ku misali ba, in dai 'ya'ya suka taso, ai dole za a samu rabuwa, dole za a samu kyautatawa, za a samu kaza, za a samu kaza. Ashe da sauƙi kenan wa abin ana sa ran wani lokaci zai iya dishashewa, zai iya kaza da sauransu. Na fata an gane. Sannan bayan wannan an kiyaye wannan abin da yake tsakanin iyaye ta fuskar ainihin tarbiyyar 'ya'ya, to kuma sai nasiha. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an-nasiha. Wallahi abin iyaye ba su yi wa 'ya'yansu nasiha. Ku koma Qur'ani ku ji Luqmanul Hakim ya kirawo ɗansa ɗan ƙarami yana ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kun ga magana tsakanin uwa da ɗa, magana tsakanin uwa da ‘ya tana da matuƙar tasiri. Wallahi azim. Duk yarinyar da ta yi aure babarta ba ta son mijin nan, wallahi ba za ta zauna ba. Dan Allah haka ne ko ba haka ba? Ba za ta zauna a gidan mijin ba. In kuma ta zauna, ba za a zauna cikin kwanciyar hankali ba. Mijin zai ci ubansa wallahi. Saboda me dalili? Saboda babar yarinyar ba ta son auren, zai gane kuransu sosan gaske. To uwa tana da tasiri ga ɗa. Ki Rinka kiran ɗanki shekara 4, shekara 5, shekara 6, kina kiransa ba kowa daga ke sai shi, ya zama a kowane ɗanki kuma kina mai irin wannan. Ka ai na san kai wani mutumin kirki ne ko ka ga wasu yaran sai ga suna zuwa suna ɗaukar 5, suna ɗaukar 20, suna kashewa. Kai ka rinka yi, ka ga babu kyau, kaza kaza da sauransu. Kana yin karatu a makaranta kuwa? To in dai ka dage zan ce da baban kai sai maka keke ko kuma me kake so, duk abin da kake so zan rubuta, ma na manta ka tuna min. In dai ka dage kai kaza zan rinka gaya masa yana siyo maka kaza kaza da sauransu. Ka rinka nuna masa kan kin gani ce mahaifiyarka, kuma Allah ya ce dole sai mutum ya bi babarsa zai shiga aljanna, sai ya bi babansa zai shiga aljanna. Ka rinka yi mana addu'a, ka rinka yi mana kaza, kada in rinka aiken ka kana kunkunai kana cewa kaga Allah zai kama ka. Kina gaya wa ɗanki haka yau gobe jibi, wallahi sai ya yi masa tasiri. Har yanzu muna tuno irin nasihohin da iyayenmu suke mana muna yan ƙanana, har yanzu nan muna tunowa kuma su ne mana tasiri. Saboda haka tsakanin uwa da ɗa wallahi ba sai Allah kamar yadda kuke faɗa. Amma sai ku ga kin saki yaro sasaka, ba wani abu da yake shiga tsakanin ke da ki, sai hantara, sai kaza, sai wane ne, sai in zaki aike shi aron kasa da yanzu zaki tana zo kawana ka je ka gidan wanta ka ce sabon ƙasar ɗin nan da ta kalla ta kullo maka a leda ta bani, ka ji kawana maza ka kawo min shi. To a nan da zai zama ana lallaba shi, ana masa kaza, ana tarere su, amma ɓangaren kaza ɓangaren waye duk babu wani. Allah ya kiyaye. Saboda haka nasiha tana da matuƙar tasiri a tarbiyyar yara.